أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أراد الله أن يتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما يشاء، سبحانه، هو الله الواحد القهار.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. صلاة ترزقنا بها قائما وزرقا دائما فهم النبيين والمرسلين وهم عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ما من لا يترك غافلا إلا ولاه، ولا مشكلا إلا حله، ولا دقيقة من الدقائق إلا كتبها، وترزقنا بها كل ما قرأنا أو سمعنا أو ألهمتناه أو ودت به علينا كل ما شئنا وأردنا، وترزقنا بها همة عالية بفضلك وكرمك يا علام الغيوب. يا حفيظ يا من لا يؤوده حفظهما ما في السماوات وما في الأرض، أجب بجاه حق المقدار العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau dan Allah ya so za mu tashi aya ta 4 a cikin sura ta 39, ita ce suratul Zumar. Allah inda Allah ka ɗauka kai mana bayani akan ainihin kaɗaitar zatinsa da kuma bayani akan mishi, akan bauta mishi bauta in za ka da haɗa shi da wani abin bauta. Sannan kuma ya gargaɗo wato ainihin barranta daga abin da kafirai wato ka ikirari suna dangana shi ga Allah cewa Allah yana da, inda ya ce law arada Allah an yattakhidha waladan lastafa mimma yakhluqu ma yasha, subhanahu wa huwa al-wahidul qahhar. Huwa Allahu al-wahidul qahhar. Wannan ma'anarsa wai Allah madaukakin sarki ya ce law arada Allah, da Allah ya ga dama, ya ga dama ya so an yattakhidha waladan, shirkida, kamar yadda kafirai ka ta ikirari, amma kalu kamar da su bayanai suka ce wai ittakhadha ar-rahmanu walad, Allah ar-Rahman ya riƙi waladan ɗa can gabatin su, wai Annabi Isa ɗan Allah na, Uzairu ɗan Allah na, ko mala'iku yayan Allah ne. To da Allah ya ga dama riƙa ɗa ya so, da ba waɗanda da suka ambata cewa ‘ya'yan Allah na ba daga gare su Allah zai riƙa ba. Da Allah ya ga dama lastafa mimma yakhluqu ma yasha, lastafa da ya zaɓi ma yasha abin da ya ga dama, mimma yakhluqu cikin daga abin da ya halitta, wattakhadha shirke shi waladan ɗa. To wannan wato amma gairu man qalu, ba waɗanda wato suka ce ba almala'ikatu banatullahi wa Uzairun lahi wa masihu lahi, a ba su ba. Wannan subhanahu Allah madaukakin sarki wato tsakiya ta wata mai tanziya tsaki da wata wata Allah an ittikadul waladi daga barin rikon ɗa. Allah ya girma ya karku daga barin rikon ɗa.
Shine Allah alwahid makadaici, alqahharu marin jaye ne kan ga kasa. Saboda ka cewa Allah yana da kada, wannan babban kuskure na, sannan babban sabo na, sannan babban laifi da duk aka yi kirari, to sai gaba ɗai sammai sun girgiza a arashi saboda tsananin wato hushin nuhin azabar Allah akan wannan magana. Allah baya da ɗa. Ba a kaddarta wato su masu cewa wato Allah yana da ɗa, a ya da wani ɗa. To shi na daga cikin kasancewa Allah wato makaɗaicin sarki wanda baya da farko, baya da ƙarshe, ba a haifai ba, ba haifa. To da abinda suka nuni da na ya faru, misali wato a ƙasar cewa da Allah ya riƙa kamar yadda suka ce a ce Allah ya riƙa. To wani sun cewa Allah ya riƙa wannan halalle na da aikin hankali da aikin shari'a, da hankali da shari'a duk an Allah na da cewa Allah baya da farko. To ya an ce shi na da, to kenan ƙa'ida ne ɗaya jinsin ba duk da yana ɗan nan farare na, duk da shi duk da farare na, to ba ne ba. Kaga ya kore wannan Allah, ya kore shi wannan Allah ke. Kaga wannan duk wani babban kusurin Allah ya kiyaye. Saboda haka Allah baya da ɗa, bai haihu ba, ba a yabe shi ba. Kuma bisa ga dalilai bayyanannu, wato cewa Alƙur'ani gaba ɗaya na kasa shi kashi uku, kashi ɗaya, kashi uku, kashi uku, wato da an ce an kasa kashi uku, sulusunsa an kasa kashi uku, to duk ɗaya bisa uku na Alƙur'ani ya tafi bisa ga wato nuna kaɗaicin Allah bisa ga rashin ɗa, rashin tare Allah da wani abu. Kaga wannan ashe ba ƙaramin abu ne danganta ɗa ga Allah. Allah shi ke na yi mura bayanin cewa Annabi Musa wata rana ya da yake Allah na ji da shi maganarsa, ya ba shi dama yana ji da shi maganarsa, wato ya ji da shi maganarsa har ya roƙe shi, Allah ya sa baka da ɗa. Na mura bayanin cewa Allah ya ba shi asar rashin ɗa, Allah ya ba shi wani abu ajiya, Allah ya ba shi ɗa, sai ya gab ya yi ta nan da ajiyar Allah, ya bi ta nan da ajiyar Allah. Saboda haka sai Allah ya jarabe shi, da Allah ya jarabe shi sai abin nan da Allah ya ba shi ajiya sai ya halaka saboda ɗanai. To shi na sai Allah kula kuɗin sarki ya tambaye shi cewa Musa, yaya, ina ajiya da ya baka? Ya ce ma Allah, ai Allah ba ka buƙatar bayani, ka ga abin da ya faru. Allah ya ce to wannan shi ne an saka ta rashin ɗana, ni ba da ɗa, la alif wa la alif wa la wala, ni ba haihu ba haihu ba. Da shi ka ga da kasa yanzu ka ga da a kaddar da kuma yadda ka nuna ina da ɗa, da ai wani cikin halitta ta bani duk waɗannan halitta sai halaka su ina. Yanzu saboda ka ga saboda suna da kasa, kai yanzu ni yasa ka ga wannan kasa za ka yi mutu ba a kawai ajiya ta ga gama da kanka. Kaga irin waɗannan abubuwa dai su zan ƙara taimakawa ga mutum ƙara kaɗai ta ubangijinsa. Tunanin nan kada shi dawo mai hankali. Masu wannan tunani masu raunin hankali na. Allah ya sa mu gani. Khalaqa samawati wal arda.
خلق السماوات والأرض بالحق، يكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل، وسخر الشمس والقمر،
Diba abu wulakantacce, ku ce Allah shi kai da. Allah ya ce ba wai ɗa ba. Khalaqallahu samawati, sammai ɗin nan da kuka gani da girma, wato wal arda, kasai, dukkan su Allah ya halicce su bil haqqi, da gaskiya. Muta'alliqun, wato shi bil haqqi nan mai saduwa na duka raka da karkadin can. Sannan yukawwirul laila, Allah na shigar da dare, ala nahari, a cikin yini, fa yazidu, sai dare shi ta karuwa, shi ta karuwa, shi ta karuwa, har ce awa 4, shi bar ma dare awa 10, shi ɗauki awa 14, shi bar ma dare awa 10. Wato wa yukawwirun nahara, kuma yana shigar da yini, yudkhilu, yana shigar da shi ala laila, a cikin dare, shi ma fa yazidu, yini shi ta karuwa, shi ta karuwa, shi ta karuwa, har da yini ya samu awa 14, dare na da awa 10, ko abin da bai kai haka ba. Wa sakkara shamsa, Allah madaukakin sarki kuma ya hore rana, wal qamar, da wata, kowane su Allah ya hore shi, kullum kowane su yajri, shina gudana, fi falaki, a cikin falakinsa, kowane bai rabuwa ta hanyarsa, kowane ta hanyarsa suka rabuwa. Rana duk mai yadda ta kai ba ta haɗuwa da wata, wata duk sauri ne ba shi haɗuwa da. Kowane yana tafiya a cikin falakinsa, in ji Allah. La'ajal, kowane shi na tafiya zuwa ga ajali musamman, wato ajali na musamman shine da yawan kiyamati, har zuwa ranar alkiyama. Ranar kowane su ya kare aiki. Ranar ba a buƙatar wata, ba a buƙatar rana. Alhamdulillah, ala saurara, wallahu shine alwal aziz, Allah shine mabuwayi, al-ghalib shine mai jayi, ala amrihi, ga al'amarinsa, al-muntaqimu, wato mai azabta, mai azabta na mai adai daga makiyansa, al-ghaffar, mai gafara na da aure daga masoyansa. Allah ka sa mu ciki, Allah ka sa mu cikin masoyanka. Khalaqakum min nafsin wahida.
خلقكم من نفس واحدة ثم جعل منها زوجها وأنزل لكم من الأنعام ثمانية أزواج يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات، من بعد خلق في ظلمات ثلاث. ذلكم الله ربكم له الملك، لا إله إلا هو، فأنى تصرفون.
Ya yi ta, wato ya halicce ta, wato ta hanyar mijinta shine Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Ka gani? Wato wannan duk aiki ne na Allah, na nuna Allah madaukakin sarki yana da iko. Wato summa ja'ala minha zawjaha, summa sa'ala, sannan ya sanyaya sayruriya, wato zawjaha, wato matarsa, minha, daga wannan rai ne, wato shine Annabi Adam. Hawa, matar nan tasa ita ce Hawa, Hawa ya sanyaya ta daga gare shi. Wato wanda abin yake, sanda Allah madaukakin sarki ya ga dama ya halicci Annabi Adam, ya halicce shi babu mata. Amma cikin ganin dama Allah, da yake Allah yana son ya yi halitta ta gaba ɗaya na mutane ta hanyar Annabi Adam alaihi salatu wassalam, sai Allah ya jarabi Annabi Adam, sai dai ya ji shina sha'awar mata, kuma bai taɓa ganin mata ba, kuma bai san su ba. Kamar irin wanda ɗan murahiki baligi ya kai lokacin farkon balaga, ko na mutum ko na dabba, in ka ga wani kaddara shina sha'awar mata. To wannan in ba an yi riga ɗaya ba, sai zan wani abu na ta aukuwa. Annabi Adam kamar irin haka nan, sai ɗaya ji shina sha'awar mata ko bai taɓa ganin su ba. Aikin Allah sai aka yi, sai aka sa mai kwana.
Sai ta kwana. To cikin kwanan nan nashi nan na Allah ya sa ya ɗibi a wata ta hagu ta can ƙasar nan karkatata lankwasassa, sai aka halicci matarsa Hawwa'u, sai aka kawo ta kusa da shi aka aje. Yana tashi da kwana sai dai ya gama cikin sai ya kwarar shi da mata, sai ji sautin haɗi wanda ce ko alama kada ka taɓa ta sai ka biya sadakin ta, sai ka biya sadakin ta. Wanda magana da yake da sautin haɗi sai ɗaya ya ce to biya sadakin ta. Sai aka ce mai salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan da shi na cikin wanda za a tsar cikin zurinka, amma salati, yi mai salati shi a sadakin ka, wanda ke ba don shi wanda ba a ce ka ba. Saboda haka sai aka turo, Allah ya turo Jibril da Mika'il da wasu mala'iku guda takwas, su 10 kenan, suka zo suka yi shaida, aka yi baiko na Hawwa, ta uwan Hawwa da Annabi Adam, aka daura mai aure da ita bisa ga sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, bisa ga sadaki. Sadaki shine yin salatu Annabi 10, yin salatu Annabi 10 ya bayar, shine matsayin sadakin manzo, matsayin sadakin kuruka a Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shi ke za a daura aure, ana daura aure to ai a ɗauke su a tare a kan gidan mutane. Ina aka ɗauke su aka je da su aljanna, aka samu manyan kujeru na aljanna, aka suna tsaya rangan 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 haka da aljanna, aka yawa da su, aka ce ga gidan inda za ku zauna zama na har abada, duk zuriya da za ta zo za ta zauna nan zuriya, amma da sharadi suka cikin cancan sai ce nan da muka bayani na jiya, wanda shi ɗaya dalilin muka sauko ƙasa, wanda yake mun gode ma Allah. Cikin haka nan Allah ya ga dama, dama kaddar Allah ce, ba laifin Annabi Adam ba ne, na yi wa bayani. Shekan kuma bai isa shi abin da Allah bai kaddarta ba. Wannan Allah ya turo mana shi ne don a jaraba mu, don a jaraba mu a gane wane ne zai zama mai biyayya ga Allah, wane ne mai zai mai sabon Allah. Shi na nan Allah ya ce, wa ma ja'ala minha zawjaha wa anzala lakum min al-an'ami. Bayan wannan kuma halicce shi, halicci wato matarsa Hawwa, mu kuma ƴaƴansa aka tara mu cikin zuri, wato a cikin tsatson shi. Sannan Allah ya fitar da mu, ya saukar da shi ƙasa, ya dinga fitar da mu ɗaya bayan ɗaya, kaka bayan kaka, jika bayan kaka. Wa anzala lakum, sannan Allah ya saukar muku, wato ya saukar gare ku min al-an'ami, ya saukar, wato ya saukar muku ni'ima, shine min al-an'ami, daga cikin dabbobin ni'ima, al-ibli, raƙumi, wal baqari da shanu, wal ganami da tumaki, wal lani, wato da awaki, wal lani tumaki, wal mal da awaki, ganamu da da'anu da akudana, wal mal kuma da awaki. Ya sauka muku da samaniyata azwaj, nau'i takwas na daga cikin waɗanda, cewa al-ibilu wal baqaru wal ganamu wal la'anu, a ɗaya la'anu, wal ganamu wal ma'azu, su ne huɗu. To su ne huɗu ɗin ga kowane daga cikinsu namiji da mace, namiji da mace, da aka nawa kenan? Takwas kenan, nau'i takwas kenan. Shi aka da nau'i takwas min kullin, a cikin kowane wato nau'i ɗaya, zaujani ma'ar mati, wato shine zakar namiji ko musar da mace. Amma bayyana kamar da aka bayyana fi suratul An'am, a cikin suratul An'am, yakhluqukum fi butuni ummahatikum. Sannan ku kuma Allah ya ci gaba, yakhluqukum, kina halittar ku, fi butuni ummahatikum, a cikin cikakkan uwayenku, khalqan halitta, min ba'di khalqin, bayan halitta. Wato ai ana nuhin nudufan, Maniyai, summa alaka, sannan ainihin guda da jini, sannan wani ga sannan ainihin tsoka. Haka aka ci gaba da halittar mutum. Wato mutum shina mani najasa, ka gani, wai don a gwada mai asuli ne ma najasa na, in ya taba jiki sai an wanke. Haka ibada, don kada shi ɗauki kai ne, kada shi girman kai, kada shi girman kai. Sannan aka mai da shi wato guda da jini, jini wanda shi ma idan ya taɓa tuwanka sai ka wanke. An lura? Sannan aka mai da shi guda ne, wato aka mai da shi tsoka. Wannan tsoka aka haɗa mata da ƙashi da jijiya, sai aka yi mutum cikin ikon Allah. Wannan kuma an yi, Allah ya ce fi zulumatin, a cikin dufai, salasin uku aka shirya mutum wannan. Hiya zulmatul badani, duhun ciki na uwa, wa zulmatul rahim, da duhun mahaifa, duk ba cikin ciki ne suke ba, ko cikin cikin akwai mahaifa. Wa zulmatul mashimati, haka nan da ainihin kuma duhun rigar mahaifa, bayan ciki, sannan ga mahaifa, sannan ga mashima, ita ce rigar da ta mahaifa, wannan da yaro suke ciki, kamar awali, kamar leda. Kaga wannan hawa duk cike ke wani duk kariya, a bashi kariya, yana ci yana sha, tashi hanyoyin da Allah ya huɗu, yana nan cikin cikin uwa dai har sanda lokacin haihuwa ta ya haife shi. Ka san mai wanga iko, mai wanga iko ya cancanci zama wani, ya cancanci a bauta mai ta kowane hali, ta kowane hali. Zalikumullahu, mai wancananka wannan halittar, to shine Allah rabbukum, ubangijin. Lalle lalle da farko sarauta ta tabbatar mai, la ilaha illa hu, ba abin bauta da cancanta sai shi. Wa anna tusrafuna. To ta ina, ta yaya kafiran Makka da sauran kafiran duniya kuka juyawa an ibadati ga bauta, bar bauta mai, har ku ce akwai wani ubangiji wanda ba shi ba, wanda ya muku ga ni'ima, babu kai, babu alamarka, wato ya samar da alamarka, ya samar da kai, ya fitar da kai, ya shirya ma hanyoyi wato na jin daɗi na rayuwa ta kowane hali. Amma duk da haka kuma ka toka mutunci, koma ila ibadati gairi, zuwa ga bauta wani Allah. Ka san mutum mutum kake, Allah ya kiyaye. Allah ya ce ku sani, in takfuru.
إن تكفروا فإن الله غني عنكم ولا يرضى لعباده الكفر، وإن تشكروا يرضه لكم، ولا تزر وازرة وزر أخرى، ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون. إنه عليم بذات الصدور.
Duk waɗannan ni'imomi da Allah ya yi muna, Allah ya ce, duk waɗannan ni'imomi da ni muku, duk in ba ku gani ba, duk ba ku kayan su ba, wato ko kayan ce mini, to ku sani, wato ni mawadaci nake gaba ne ko an mabukata. Shi na Allah ce, in takfuru, idan kuka butulce ko kayarce ga duk ni'imomin da Allah ya kuna kallo, abin ku gode ma Allah. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Waɗannan gashin ni'imomin da aka yi mana daban-daban, ni'matul ijadi, ni'matul in'ami, gashi nan an samar da mu babu alama. Bayan an samar da mu babu alama, aka fitar da mu, sannan kuma aka azurta mu da ni'imomi daban-daban ga su. To duk da haka nan, wai mutane, wai a koma kan cewa, wacce in kuka yi haka, to inna Allaha ganiyyun ankum. Allah mawadaci ne ankum gabarin ku. Kowa shi ne, duk abin da ka yi don ka kai, ba ka wa Allah komi ba. Allah ba shi buƙatar komai gare ka, illa dai ya bautar da kai. Ya ce ka bauta ba, amma Allah ba shi da buƙata, ba mabukaci Balle ka ce za ka yi wani abu. A duk abin da ka yi kanka kawa, sai dai abin da ya bautar da kai da shi. Wannan da ya bautar da shi da kai da shi, shi ko in ba kai ba ka san kin. Ya ce wala yarda, saboda haka Allah ba shi yarda da alkura kafirci li ibadi ga bayansa. Allah ka samu cikin. Wa yan aradahu, ko da shi kuma cikin ganin dama Allah ya nuhi wato kafircin nan min ba ne ga sashi nan wurin ga an yi marabci tsakanin malamai na sunna, ahli sunna da mu'tazilawa. An yi marabci su wato mu'tazilawa su ahli sunna, wato abin da suka gani wato su ahli sunna abin da suka gani wato duk abin da Allah ya ga dama shi shi kai. To shi kuma wato komai da komai abin da Allah ya ga dama ne, in ya ga dama ya gudanar da alheri ta hanyar ka, in ya ga dama ya gudanar da sharri ta hanyar ka. Misali, in ya ga dama ka zama mumini, in ya ga dama ka zama kafiri, in ya ga dama ka yi sabo, in ka zama sabo, amma bai so sabo ko bai kura, amma sai ya ga dama ka kai. To su mu'tazila su ce a ba su yarda da wannan ba, ba su yarda da wannan ba. Alkhairu wa sharru, alkhairu wa sharru su gare su, alkhairu min al-abd, alkhairu min Allah wa sharru min al-abd. Su ko ahli sunna wal khairu wa sharru kullu yajri min Allah, yajri bi qadar Allah. Wato da sharri da alkhairi kowanne suna faruwa da kadar da Allah, amma ba Allah bai wari a sharri ba. To shi na suka ci malamai suka ce cewa wato abubuwa suka ta kamar haka, wato al'amura suka kashe hudu. Wani lokaci Allah na horo kuma yayi yana nan ya hora kuma ya ga dama ya kaddarta ya shirya a yi abin. Kamar me? Kamar mumini da Allah ya hore shi imani, sai karɓi imani ne. Kaga Allah ya hore shi kuma Allah ya ga dama ya karɓi imani, ya yi imani. An lura wannan aikin Allah ne duka. Allah ya hora kuma yuridu, amara wa arada. An lura shi ne da ɗaya. Allah ya hora kuma ya ga dama, shi ne imanin mu'mini. Wani lokaci kuma Allah baya horo kuma baya nufi, bai hore ka kai abu ba, wato kuma baya nuhi, wato misali abin bai zo cikin kaddara sai ba, misali kamar kayan cikayi, Allah bai horo ai kayan, wallahi Allah li ibadil kufra, amma kuma ya ga dama ya bar mutum kafiri. Don ba ƙoƙarin kana ba, zaman ka kayan da mumini ba aiki ka ne ba ne, duk kaddartawa ne na Allah. Amma ko Allah bai so kayan ko bai horo ai kayan ba, amma kuma cikin irada yana ta'alluki da irada, cikin fuska irada Allah sai kafiri da kafiri. Irada ce ya gama da ita. Allah shi ya yi ya gama da irada, don haka dole ya kai. Kaga Allah bai hora ba kuma bai so. An lura bai so. Wani lokaci kuma Allah na horo amma kuma ba shi nufi. Wa taratan ya'muru wa la yuridu. Kamar me? Kamar imani kahiri. Allah ya hori kahiri shi imani, amma kuma Allah bai da imani, saboda haka sai zan kai. Kaga hada da ƙarfin irada ya shiga cikin mi? Cikin iradar Allah. Allah bai ga dama ba da ya zama musulmi. Wani lokaci kuma Allah yana nuhi kuma wala ya'muru. Yajri iradatu bi ghairi amrin wa huwa al-kufru min al-kuffar. Laysa hiya amrun wala iradatu. Allah bai hori ai kafirci ba, sannan Allah bai nuhi wannan kahiri ya zama mumini ba, saboda haka ya zama kahiri. An lura, kun lura da wannan kashi hudu suke haka. To don haka Haka nan na saboda haka sai shi na aka ce ai kaya wani mutum daga cikin mutulawa ya yi larabci, ya yi ainihin munazara da shi da wani ahli sunna. Sai shi mutumin da ya ce wai wa subhana man tanazzaha an al-fahsha'i, sarki ya tabbatar ma wanda ya tsarkaka an al-fahsha daga wani alfasha. Kun ji wannan? Ya tsarkaka daga wani alfasha. Wato Allah na zuwa alfasha baya so, kuma ya tsarkaka gare ta. An lura? To duk da ya tsarkaka gare ta, shi ko ahli sunna ya ce subhana man la yaqau fi mulkihi illa ma yasha. Subhana man la yaqau fi mulkihi illa ma yasha. An lura? Man la yaqau fi mulkihi illa ma, ashe kaga ba sha fa ta din can. Shi ma insha Allah. Abinda Allah ya cikin abinda Allah ya ga dama na. Bi anna fi amri la anna la yaqau shay'un fi amri illa ma yasha. Duk da haka Allah ya ga dama, to shi yasa kaga sai wancan mutum ya yi albasha. An lura? To kaga nan Allah ya wura yi, amma cikin ya shiga irada kenan. To wannan kenan sai shi ahli sunna ya wada ka. Kaga sai ba mu'tazile sai ya shuru yana tunanin ta, to yanzu kai ina ta baki nan kana mai kamar kayan raɗi don na ce subhana man tanazzaha an al-fahsha'i, to shi na kace min wai subhana man la yaqau fi mulkihi illa ma yasha. Wato Allah kenan kana nan yanzu shi Allah a yuridu rabbuka an yusa, kana nan yanzu Ubangijinka kina nufin wai yana ya yi ta saba mai kenan. Kenan sai aka suna ya ga alama arifi, sai ya ce mai wato ina tambaya ta kai ku a yau sa na har ana wato kana ne ana cire sa Ubangiji ba sa mai, akwai wanda ya isa cire sa Allah ga ai mai abu? Sai ce babu. Ya shiru, ya ce lallai babu. Sai shi ko ce to amma ina tambaya an aita in mana alai huda wa kama alayya birraka a hasana ilayya wa asa. An lura? Ya ce mai to kana ganin kai yanzu idan Allah ya hana ni wato shari'a ya hukunta ka gani a ni kaddara ya kauce waya kama ya hukunta mini wato halaka, shin wai a hasar ilayya masa ina ta ya kyauta min ko ya munana? Wato shi yanzu mai da shi mai da wato an shi lalata abubuwa. Duk da ka mun wuce a shar min abi wal khair wal, to duk da Allah ya yi naka, to ya kyauta min ko ya munana min? Shi na so shi kula Ahlus sunna, sai Ahlus sunna sai gama da shi. Yace in mana aka ba mu laka wa kada saka, in Allah ya hana maka abin da an naka ya saba maka. Inda shirye taka ta Allah ya hana ma, to da ya saba maka. Shirye ba taka ta ba, duk da ba taka ta ba ta shi ta do ya hana ba ya dalci. Yace yanzu wato wa inna ma naka ma huwa lahu fal maliku yaqal bi mulki kai wa shawo. Duk da in har dai abin nashi na in shirye tashi da ya hana maka ita, to wal maliku wanda amma mallaki ya fa'al ma ya sha. Imanu shina ya abin da ya kira maka a cikin abin da ya mallaka, sai dai an ka kule shi o ku tallafi kamara sai aka kule wa mutum ne a suna ya kuke. Saboda haka Allah madaukakin sarki la yarda li ibadihi al-kufra. Sai ke wa in tashkuru laha, idan kuka gode ma Allah, fa tumuni kuka imani, yarda lakum, yarda lakum, Allah yana yarda lakum, wato da minana da godiyar nan, yardahu lakum, yana yarda da godiyar nan lakum gare ku, bisukunil ha'i yarda wa dammiha, wato yardahu, amma ma isba'i har isba'i yardahu isba'i an lura wa dunihi kuma ko ba isba'i ba yardahu ai wato a shukura din Yana yarda da mi ashkura lakum, godiya gare ku. In kun gode ma Allah, sai Allah shi gode muku. Shi ya yarda da ka gode ma Allah, to Allah shi gode maka. Ashe kaga ashkuru ya jari min Allah wa jari min Allah. Ashkuru ya jari min Allah wa jari min Allah. Wato Allah yana godiya, bawa yana godiya. Saboda haka mu yi ƙoƙari Allah ya gode muna, Allah ka gode muna. Allah ba zai gode muna ba sai mun gode mai. Shine mun yi abin da an na godiya, mun gudanar da gabanmu cikin aikin godiya. Don yanzu ya kamata mu ta gudanar da gabanmu don godiya ga mi? Ga Allah da ya samar da mu babu. Sannan ya yi mutane, bai yi musu halittu can ba, sannan ya yi mu cikin musulmai, bai mu waɗanda ba su ba, sannan ya yi mu cikin al'umma Annabi Muhammadu, kuntum khairu ummatin ukhrijat lin-nasi, bai mu can cikin wasu ba waɗanda har annabawansu suna so su zan ƙarƙashin tutar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai mu haɗa mu da su, ga annabawa na gudun su. Ai ne ma duk an gama mu da ko, to shi mu ko sai mu sani mu ta godiya Allah. Godiya Allah kashi biyu take, akwai godiya ga baki, akwai godiya ga gabbai, godiya ga lafi da godiya ta aiki. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi ya tashi shira nafila kullun dare, in ya tashi shira tashi kitira jiki, kitira jiki, sai ran nan Aisha ta ga kawo manzo Allah sun kare cin, ta ce, "Haba ya Rasulullahi, shi wai ba kai Allah ya gafarta ma ba? Ba Allah ya gafarta ma ba? Ai Allah ya ce ya gafarta ma." Ya ce, "Haba Aisha, ni ko bai kamata ya zama a bawa mai yawan godiya ba? Ai ya kamata ni ko yanzu ba mai godiya." Kaga duk da ya gafarta, ni ko gode. An lura? Saboda haka ya kamata mu zama bayi masu godiya. Kamar da ke lura nan. Saboda haka Allah madaukakin sarki, wato, kina godiya, shi ne, kina da godiyar nan gare ku, da ku gare ku. Sannan ku sani, wala taziru waziratun wizra ukhra. Waziratun, wato wata ne mai laifi, wala taziru, ba ta ɗaukake, wato nauyin, wato shi ne zunubin ukura wata. Nan ga, wato, an yi jayayya tsakanin Aisha da sauran sahabbai. Sauran sahabbai da suka fitar da hadisi nan na Annabi, wanda aka ce shege bai shiga aljanna. Ta ce a'a. Ta ce sam, ita ba ta yadda ba. Manya, manzo Allah ya ce, "Khudhu nisfa dinakum an hadhihi al-hubaira." Ku karɓi rabin addinin ku ga wannan mai dace. Ita ce Aisha. Ta ce sam, sam, sam. Yoshi Allah ka cewa wala taziru waziratun wizra ukhra, sannan a ce wa shege bai shiga aljanna. To me Allah ya shege? Me Allah ya ne? Ai bai da laifi. Ta ce ai bai da laifi. In ana kamun waɗanda suka yi laifi a kamu, ba shege ba. Lillahi Allah ya jira ta. An ce, bisa ga wannan hadisin, wasu malamai ahlul kashfi sun ce shege bai shiga aljanna. Shi ma in ya haifi ɗa, wato bai shiga aljanna. Shi ma in ya haifi ɗa bai shiga aljanna. Shi ma in ya haifi ɗa bai shiga aljanna. Sai ya haifi ɗa, sai ya haihuwa ɗai bayan ɗai har 40, to na gaban 40 su ne ko za su. Allah shi kiyaye. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu gyara dangantakar mu. Dama Allah ya hore mu ga mu yi tsaye, mu tsare mutuncin mu, mu tsare jinin mu, mu tsare addinin mu, mu tsare dangantakar mu. Kada mu lalata dangantakar mu. Allah ya kiyaye mu. Wannan shine lalata dangantaka. Mutum ya zo, bai zo uwaye ne zuwa ga uwaye ɗaya ba, shi yadda shi ɗauki maniyinsa inda zai sa a halicci abin da zai sanadin shiga ne wuta, zai sanadin shiga abin da wuta, kuma shi zan sanadin shiga ne wuta shi, sannan shi zan sanadin samun wannan bakin ciki na har abada. Don an ce shege in duk duniya aka mallaka mai sai ya mutu da bakin ciki, saboda bai san uba ne ba, bai san uba ne ba.
Amma shi kan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, wanda suke su ahlul falali suka faɗi a jiya a yadda kuma a tabbata, ya ce ko alama shege in ya bi, in Allah ya kaddarci shege, an ka shege, in ya bi wani jagora malami mutumin kirki, to zai shiga aljanna. Saboda kaga, alhamdulillah, haka duk wanda ya sa shege na ya samu labari, duk kowa ne zanni na, kowa zanni ne. Saboda kowa da kowa shi ƙoƙari shi lake mutumin kirki. Dama shi an ya samu ganin wato ana biyan manya. Kullum man la yakul lahu shaykhun fa shaytanu shaykhun. Duk wanda bai da jagora, to shaytan shi ne jagoransa. In ya shaytan ya jagora ko ya zan mai mugu jagora. Ina ya shi? Wuta. Ba haka ya ɗauko alƙawari mai karatu mu na jiya? La'ughwiyannahum ajma'in. Ba haka ya ce ba? Allah ce la. Ya ce illa ibadaka minhumul mukhlasin. Aka ce kafu. Allah ce inna ibadi kam laysa laka alaihim sultan illa man ittaba'aka min al-ghawin. Bayina na gari ka kai ka ba ka isa ba. Saboda haka kowa, duk da kowa nan ne, babu wanda ya tabbata shi ne, kowa bisa ga zato shi. To kowa shi bishe, kowa ya samu wanda ya laƙe ma mutumin kirki, su ta tsaya, su ta tsaya, to ba zai rakasa ba. Saboda haka Aisha ta ce ita kam duk da Allah ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra, ita kan shege na shiga aljanna sai in ta gyara. Ka ai magana ta in ka duba ta fi daidai da magana Shehu. Da ko aka kuka ne da magana ta Shehu Tijjani sun za a buɗa. Ya ce a shi na shiga aljanna, amma in ya samu wani mutumin kin Allah ya riƙe shi wannan jagora ya ɗauke shi mutumin Allah ya Allah shiga aljanna. Ya raba shi da hanyar shi da ya Allah ya hanyar mutane. To kaga wannan, kaga ai magana ne ta Aisha ta zama don ba su rarraba. To haka abubuwan su. Allah ya kiyaye mu. Allah ya gyara dangantaka mu kare mu. Allah ya kare mu, kare iyalin mu da zuriyar mu. Ya gyara mu halin mu. Summa ila rabbikum marji'ukum. Sannan bayan wannan, marji'ukum makomarku, ila rabbikum zuwa ga Ubangiji. In kuka je ku rage ku, sai ki ba ku labari bima kuntum ta'maluna, da abin da kuka kasance kuna aikatawa na gidan duniya. In ka mance, tuna shi gidan. Ranar duk abin da ka mance, da abin da kai a sace, da kai da abin da kai bai ne, ranar an ka buɗa ma takardar ka gani. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ko wa ma la hadha kitab la yughadiru saghiratan wa la kabiratan illa ahsaha. Su wannan ne da ta yi kuna wuga. Ko mi dai? Ko mi? Hada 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 haka ne doke. Wanda da goyi kada. Hada kan wurin wannan ni ba bai ba. Hada abu kaza, ga shi nan dai. Wai hada abin da annabi duka, dubu duka, ni ɗiba ni ɓoye na ganima, ni gululi, hada shi, ai da ni ciki. Saboda haka, inji Allah ya ce ran nan zai ba mu labari. Komai muka aikata, sagirun aw kabir, babba ko ƙarami, duk abin da ka aikata ran nan, ran nan za ka gane shi. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara, wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Wannan kenan. A kawo ku ayatin ji manzo Allah ko? A kawo ku ayatin mai tsoron aya duka cikin Alqur'ani shine wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Duk mutumin da ya aikata ko da gwargwadon ƙwayar komayya ko karamar tururuwa ko fara kurkuruwa ta yi sauƙi don an santa in ka murje ta za ka ga ta fara yan baka wanda kai ma ɗin ba da kyan ganin ta, amma ta ba ita ta bace ma. To ko da kamar ta ka aikata na alheri da alkiyama za ka iske rubutu. Ko da kamar ta za ka aikata da shi za ka iske shi rubutu, in ji Allah. Saboda kamar Allah ce wannan ita mai tsoron aya. Ne Allah ya sa mu cikin alheri. Innahu haqiqa Allah Alimun bi zati sudur, alimun masani na bi zati sudur, da ma zuciya ga kuna, da ma fil qulubi, da abin da a cikin zuciya. Wa idza massal insanu.
وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله. قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار.
Allah madaukakin sarki bayan da shi na mana bayani sai wa idza massal insana durr da'a rabba, amma ga shi na kafin ce ubangijinsa. Amma in ya cuta ta zo ta sa mutum, sai shi koma wa Allah. Wala taziru waziratun wizra ukhra, wato nan a wato ga masu laifi yake. Wanda ya yi laifi, wato ba shi ɗaukake laifin wani. Wannan daban ne. Amma wanda Allah ya kaddarce tsira, Allah ya raba shi da laifi bai da, to shi kan nan wannan kan ya ji ruwa da shi kan komai shi na ɗaukewa wani in ya samu da Allah. Ahlu shafa'ati ne. Ahlu shafa'ati ne. To amma wanda Allah ya sa cikin waɗanda ahlu shafa'ati, shi kan lalle lalle ana ce daga Allah, daga manzo Allah ba, daga nassi Alqur'ani Allah ya ce wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda ya Rasulullahi. Da sanan ubangijin ka zai baka ceto, sai ka ce ya yarda, ya yarda, ya yarda. Ya ce ashe ko duk da haka Allah zai min, ashe ko ban yarda da duk wanda ya imani la ilaha illallah cikin al'umma ta ban bari ne cikin wuta. Sallallahu alaihi wasallam. Kaga ashe ana ce in kai ka tsira, to kana dibin waɗanda a cikin wahala, kai ta jayo su, ka ta jayo su, kana hishe su. Allah wanga nauna, a ce ta yi an baka. Allah wanga nauna, ta yi an baka. Allah wanga surki nana, ta yi an baka. Allah wanga babana na, ta yi an baka. Allah wanga diyana na, ta yi an baka. Allah wanga matana na, ta yi an baka. Wannan duk za ta faru ranar kiyama, kuma wallahi za a gani, za ta faru. Annabawa na ceto, sahabbai na ceto, waliyai na ceto, malamai na ceto, ‘ya'ya na ceton uwayensu, uwaye na ceton ‘ya'yansu, Alƙur'ani na ceto. Ceto na nan daban-daban ranar alkiyama. Kuma ya zo ga nassi Alƙur'ani don kada a ƙaryata. Ga Allah ya ce ma annabi wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi izni. Man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi izni. Ashe illa man adina lahu rahmanu wa radiya lahu qawla. Ashe wanda Allah ya yarda shi mai izini, shikenan jawa ɗaya shi kai, jawa ɗaya shi kai. An ce akwai waɗanda har cikin wuta suka zuwa su jawo bayan su. Misali, waɗanda an mahaddata Qur'ani, waɗanda Allah ya ba Alƙur'ani. To an ce cikin sirrin kaya, an ce har cikin wuta suka zuwa, har jayayya suka da Allah. Allah ni ba ni shiga aljanna ubana na. Na ta yi wa ubana ba. Allah ya ce na wa da ya Jibrilu a sai da shi dan wani. Na ba ce dole sai a ce a yawata da mutum. Saboda ka wallahi kowa shi kai ɗanai, kowa shi ƙoƙari sa da ɗanai makarantar addini. Kada mu yarda makarantar sana'a ta ɗauke muna, ta jaya muna hankali. Mun yi kuskure, amma ba muna ba, shugabannin da suka wuce na. Mun yi kuskure da Allah ya sa Turawa suka zo ɗan mulkin mallaka, al-istimar, da suka zo nan ga, da suka zo sun kowane wuri suka ci, sun bar kowa da addini ne. In sun ka ci ku babu jayayya, in kun ka ce ba ku yarda ba, za su yaƙe ku. Suna da bindigogi, kuna da kibiyoyi, su kashe ku. To wanda ya yarda kuma, to kowa an bar shi da addininsa, amma sun kawo nasu.
Na sana'a. Da suka kawo nasu na sana'a, sun kaga mutanenmu wato ba su kula ba, sai dan suka yi mana dibara, suka ɗauke lokuta masu kyau suka ba karantarsuwa nasu na sana'a, suka bar muna wato lokuta waɗanda ya kamata yara su huta. Lokutan nan na karatu yara, na karatu yaro ya zo ya karatu ya gaji ya dawo, ina na zai da shi karatu? Sai da shi kwana. In ba wargi zai ba sai dai kwana, amma da ya ɗauki karatu kwana zai, amma sai ya kama wargi da wani. Misali, a cikin yini awa nawa na? Cikin yini duka awa nawa na zuwa rana ta waɗi? Kaga tun da bakin ƙarfe 8 za a je makarantar sana'a, ƙarfe 9, ƙarfe 10, ƙarfe 11, ƙarfe 12, ƙarfe 1, sai ƙarfe 2 aka dawo. Ƙarfe 2 an dawo, riba yaro ya gaji, Alhaji. Yaro ya gaji kwata-kwata. Ƙarfe 2 kamin shi iso gida, shi shirya, ƙarfe 3 ta wuce. Ƙarfe 3 wai sannan na mutane aka cewa su ko yara a je makarantar koyon addinin musulunci. Wanga da wajibi, ga wanga da anna sana'a, wanga da Allah ya lamunce maka shi, amma wanga da anna sana'a shi ya ɗauko kwashe lokuta na ƙwarai. An ka bar mu wanga rana. In babu da Allah ka za a yi ma a karatu. A kamar a karatu. Ai ba a yi. Amma da ke Allah man ya sha'una, har ma wanda ya kula da waɗanga, in ya shiga wancan, in aka tafi ko ina aka tafi karɓa. Saboda haka wallahi kar mu yi wasa harkar sana'a. Ba mu ce ka ai karatu zamani ba, ai sana'a ce, sana'a ce wanda ke na da kyau. Kuma yanzu tarin sana'a duniya, duk duniya gaba ɗai wannan yaren na Turanci da Faransanci sun ce duniya gaba ɗai. Babu inda kaka shiga ba amfani da su. Saboda ka yi karatu, ka iya lugogin ɗai. In ji Annabi, man alima lugata qaumin wa qad amina min makari. Ya kira daga makin, saboda ka je ka iya yaren nan, ka iya karatun nan don ka koya sana'a, don ka zo ka yi aiki. Aiki sana'a ne, ba da kuɗi ba ce da bi da abin da kali, don ka je ka yi sana'a, don ka je ka iya ka yi sana'a. Amma addinin ka wallahi ka kai wasa da shi. Addini ka yi wasa da shi, shi kan. To irin wannan Allah shi kiyaye. Don haka ana ceto. Wa idza massal insana, Allah ya ce durr, idan cuta ta samu al-insana mutum, ana nufin na ai al-kafir, kafiri. Allah ya ce ka sai daga araba Ubangiji can da ya ce babu, ya mance da Ubangiji, ya mance da Isa Almasihu, ya mance da Uzairu, ya mance da mala'iku na Allah. Allah shi ka kira Allah, wayo Allah, wayo Allah, Allah kai min kaza. Amma in musiba ta samu, da musiba ta samu, kowa bacewa, bacewa shi, a koma ma Allah, a koma ma Allah. Tazara sai kankan da kai, muniban ilaihi, raji'an shi mai komawa ilaihi ga Allah. Ran nan ka sai shi dai, sai shi dai. Wani lokaci ma an bai iya ba, sai ce kai, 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 da ya ga mutum da gemi ko da rauni, ce kai malam, ku ta kira abin da ku kira, ku ta kira abin da ku ta addu'a. Don mi? Don ya ga mutuwa, ya ga musiba. In ji Allah ya ce, amma sun mai za ku wani hukuku ne mata, amma ya Allah ya canzo mai, wato ya bashi ni'imatan ni'ima, wato haɗawa ya bashi in'aman ni'ima min ta daga gare shi nasiya, sai ya manta ya bar ma kana ya da'u, wato ya bar wani abin nan da ya zan yana kira, ya tarra shi na ainihin kankan da kai ilai gare min kawai gabanin haka. Can da aka samu musiba, gabanin a samu ni'ima, an koma ma Allah ana kai. Amma in ni'ima ta samu sai a mance da Allah, sai a yi ta alfahari, a ƙara wasu 'yan dabaru. Mutum shiga a wata dabara ne ta kai, ko wata hikima ne, ko wani abu, sai shi gitta wani abu. Ai don shi na samu. Ƙarya, ƙarya. Allah dai na ya baka, kai dai ka mutu. Ya ce wannan shi ne Allah. Ya da baya mata da yau da wai mata da yau shi ne Allah. Wato wa mama shi mu ne man ta zo ga wajen man don man kare da shi ne Allah. Amma sai ya za ka saba Ko na Allah ya ce liyudilla don su bace da wajen bayi, wato wa zambiha yudilla su batar, dalilin ya bace an sabili daga dokin Ubangiji, shine dinin Islam, addinin Musulunci. Allah ya ce kurce ne da kula da kula da mata da kula ba kaɗan ne da daɗi kaɗan ya akwai maki kalilan kaɗan na bakiyata da shi a kalilan nan don ko duk da dai duniya na karewa, duk da ana mutuwa a yi kuma ajali, komi daɗewar da kai baka daɗe ba. Duk abin da wa kullu ma huwa atin atin, duk da dai an ka ce an sa maka ajali, ko shekara nawa an ka sa maka sai sun kare. In suka kare sai ka nemi kare, sai ka nemi kare. Saboda haka ashe kaga wato da mata duburi kalilan innaka hakika kai min ashabin nar, kana da cikin wuta. Duk dadewar da mutum yayi wato duniya, ko da ko a ce ya kai ba a ɗauki rayuwa ta ba sai bushin ƙaho na farko, ba iyakar daɗewa kenan ba. To in dai bai bi Allah ba, ya yi aikin banza, sai ya wayi gari ran da duk aka yi bushin ƙaho na biyu, sai ce wai wato man ba'asana min marqadina, man ba'asana min marqadina, a wata kwanta da daddare a sake ka da sai su ɗauki wai wata ce mu daga kwanan mu, wata ce mu daga kwanan mu, a ce kai tashi zuwa kiyama. Summa yunfakhu fihi ukhra fa idza hum qiyamun yanzuruna. A ce tashi, ai lokaci ya yi, shikenan sai magana azabi zani, sai mutum shiru ne. Ya da kwana ɗaya na yi, kasan ita busa ta biyu nan, ta busa da za a yi ta farko ta kowa shi mutu. Duk wanda an da rai nan sai aka yi wata busa ta farko, kowa sai ya mutu. Kowa sai Allah sai zati ya yi magana uku: liman al-mulkul yau, liman al-mulkul yau, liman al-mulkul yau. Ina sarakuna masu sa babba alkibba, ina gwamnoni da shugabannin ƙasa wacce su suka muku kaza, ina suke? Ina su Fir'auna, ina su Ƙaruna, ina su Hamana, ina su tsaro, ina suke? Kowa shiru. Kai, ba ka ne, ba ka magana dan magana nan, ba kai nan. Ai bai magana, kuru za ki gaba kai ne amsa. Allah ya ce lillahi wahidil qahhar. Dan ranka sarauta ta kare ban da Allah. Ta ba wakilci na. Riga ce ta Allah, to ran da ta Allah ya aje, duk riga Allah ya mai zuwa kai ne. Kowa shiru, ba mai ba da amsa, don kowa ya ba. Sannan da an ga mutuwar nan, mutuwa ta wadda ba a jin azaba. Kowa da nan ya mutu, wannan mutuwa ba irin waccan ta ba. Mutuwa mutu ta wani farko ba irin waccan ta ba. Shi ya sa mutuwa ta sai ita man ba sa ramin barkanta. To idan an tashi nan, sai kuma ya gobe kura, sannan a yi wani bushi bushi na biyu. To zan da kowa ya tashi zuwa kiyama. Wannan rana, ran da kuka tabbatawa, ka tabbata tabbata kalilan, ka ta daɗi kaɗan na. Dan wuta ba, ka tabbata ka daɗi kaɗan na. Don da an sa ɗan wuta cikin wuta, minti guda, aka je a tsumbula ta yi, a ce ka taɓa jin daɗi, ya ce ran da Allah ya zai da taɓa jin daɗi duniya. Ran da aka sa ɗan aljanna aka yi tsumbula aka yi, aka ce kai gana ka, ya ce ran da Allah ya wata gani bakin ciki ba. Ya mutu. To kuma kowane su, a haka, a kowane su, shi kenan, kowane su abin da ya samu na su. Dan aljanna daɗin ya har abadin abada, ba irin zaman duniya ba ne. Shi ko wanga ta ko ya ga shiga har abadin abada, ba irin zaman duniya ba ne. Wanda ta karewa, in duwa har duniya ta zo ya muni kai, kawai ne wanda sai ta kare. Amma wahalar lahira ita ta wata abin gudu, saboda ita wahala ta wanda ba ta karewa har abada. Kuna kallo za a samu mutuwa tsakanin, wato, wuta da aljanna a yanke. Shi kenan magana mutuwa babu. Babu mutuwa babu. Ba ko mutuwa. A yata yata ɗan wuta ki zauna cikin rayuwa mai kunci. Ba mutuwa ba a rayuwa. Ɗan aljanna ki zauna cikin rayuwa mai daɗi. Rayuwa ta ni'ima, rayuwa ta har abada. Allah ka sa mu ciki. Allah ka sa mu ciki don girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa idza masal insana. Da lokaci ya go, To an ce lokaci yayi, abin da muka yi daidai Allah shi ba mu lada, abin da muka kuskure kuma Allah shi yaye muna, Allah shi gafarta muna, Allah shi gafarta mu uwayenmu, Allah shi gafarta mu mallamanmu, Allah shi gafarta mu dukkan musulmi. Allah ya ka tara mu nan ga Allah ka tara mu da salat haka. Allah shi gwada mu da mu wa junan mu barka. Uwayenmu da malamanmu da suka za mu ga wannan tafarki, Ubangiji Allah ya saka musu da alheri. Allah ka ji kansu, Allah ka musu rahama, Allah ka gama su da rahama, Allah ka sa su cikin ni'imarka la ilaha illa Allah, Allah ka hada su da manzon Allah, Allah ka hada su da mutanen kirki don girman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah, muna roƙonka wannan wata mai alfarma, duk alkhairin da aka samu cikin, Ubangiji Allah ka ba mu. Allah, duk sharrin da aka ji tsoro cikin wannan wata, Ubangiji Allah ka tunkuɗe mana su. Allah ka ruwa mana asiri, ka ba mu iko yin wanga azumi har mu kare shi ba ran ko ba kafara. Allah, duk abin da alheri da aka zama cikin, Allah ka mana cikin samu. Allah ka rabbatar da mu samu alheri. Allah ka gafarta mana dukkan kurakuran mu a cikin wannan wata. Allah ka ɗewta mu a cikin wannan wata. Allah ka ɗewta mu a cikin wannan wata. Allah ka samu a cikin wannan ka ɗewta a cikin wannan wata. Allah ka karɓar mana wannan azumi don girman Alƙur'ani. Ya Allah, muna roƙonka, wato wannan ƙasa ta mu, Allah muna roƙonka wannan ƙasa ta mu, halin da muke ciki da sauran ƙasashen musulunci na rashin kwanciyar hankali da zama lafiya, Ubangiji Allah ka mana maganin sa. Allah ka kawo da lafiya cikin ƙasar mu, ka nuna musulmi a cikin ƙasar mu da sauran ƙasashen musulunci, Allah ka kuɓuce mu. Allah ka ba mu da rayuwa mai albarka. Allah ka kare mu addinin mu. Allah ka kare mu imanin mu. Allah ka kare mu mutuncin mu. Allah ka kare mu lafiyar mu. Allah ka kare mu ƙasar mu. Allah ka kare mu garuruwan mu. Allah ka kare mu gidan da mu. Allah ka kare mu lafiyar mu, lafiyar iyalin mu don girman Alƙur'ani. Ya Allah, ƴaƴan mu, sauran ƴaƴan mu dukkan Allah ka musu albarka. Allah ka shirye mu da su. Allah ka shirye mu da su. Allah ka ala ka kawai kuma da shi Allah. Allah ka kare mu da zaman su kare mu don girman Alƙur'ani. Ya ga mu da almajiran mu masu neman ilimi, Ubangiji Allah na zamani da na addini, Allah ka ba su. Allah ka ba su. Allah ka ba su. Allah ka ganar da su. Allah kuma ganar da mu. Allah ka ganar da su. Allah ka ganar da su. Allah ka ba mu don girman Alƙur'ani. Allah ka ba su lafiya. Allah ka ba su lafiya don girman Alƙur'ani. Ya Allah, muna roƙonka ka ba su lafiya don girman Alƙur'ani. Ya Allah, muna roƙonka ka ba su lafiya don girman Alƙur'ani. Allah, muna roƙonka waɗanda suka roƙi mu musu addu'a, maza da mata, yare da manya, inda suke duka, Allah ka biya bukatun mu nasu, bukatun mu na alheri da mu da su, Allah ka biya mu gaba ɗaya. Da sharri Allah ka juya ka mai suwa alheri, ka biya muna don girman Alƙur'ani, don girman da saukar Alƙur'ani, don girman wanda aka saukar ma Alƙur'ani, don girman Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillahi, salatu da'imatan bi dawamillahi, wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
وتقبل منا صيامنا وقيامنا وسجودنا وركوعنا وتوبتنا وجلوسنا يا رب العالمين. بارك لنا في ديننا وسهل لنا في تربيتنا يا رب العالمين. بارك لنا في أولادنا وبناتنا وأزواجنا يا رب العالمين. بارك لنا في الدنيا وفي البرزخ وفي الآخرة يا رب العالمين. بارك لنا في جميع حركاتنا وتصرفاتنا وأخلاقنا يا رب العالمين. بارك لنا على كل حال وفي كل حال وفي كل حال يا مولاي. لا قوة لنا ولا حول لنا إلا بك يا رب العالمين. ورضينا بك ربا وبالإسلام دينا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ورسولا. نسأل الله سبحانه وتعالى ترحمنا خلال رمضان يا رب العالمين. ونحن في ليلة القدر. ونحن في ليلة القدر.
الباطل الباطل بالحق والذي